Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shirin Sirrin Ma'aurata shiri ne da yake shiga hanyoyin gidan aure da hanyoyin da za a bi a magance matsalolinsu da yake faruwa. A baya mun tsaya a inda malama take magana akan rawar TikTok, yadda mutane suke taka ta da hanyoyin da za a bi a kiyaye. Insha Allahu yau za mu tattauna inda malama za ta ba mu wasu addu'o'i da mutum zai bi domin kare kanshi idan ya daina, maimakon a ce ya dawo yana yi, to akwai hanyoyin da zai bi domin tsare kanshi daga komawa wannan abin da ya bari a baya. Malama za ta yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To malama, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu saurari yadda za ki ba mu shawarwari akan shi hanyar da za a bi domin a ingance kai daga afkawa wannan in ka bari kar ka koma, da irin addu'o'in da mutum zai rinƙa yi koma ba akan wannan ba domin tsare rayuwar shi.
Gaskiya. Na'am. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu tare da mu a cikin wannan gidan talabijin namu mai farin jini mai albarka, nake maimaita sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Da fatan dai abubuwan da muka koro muku a baya suna riƙe a kunnuwanku da kuma cikin zukatanku. Babu shakka an yi magana, Malama Amina tana magana akan yadda za a ji mutum ya daina ko addu'o'i ko makamantansu. To farko babbar addu'a gani dainawa, farko ka sa a ranka kana kyama abin nan, ka sa a ranka saɓan Allah ne, ka sa a ranka wani abin zubar mutunci ne, ka sa a kanka wannan abin wata rana da dama ne. Shine addu'a farko. Domin duk sanda ka abu bai yiwuwa har sai niyya, niyya, innamal a'malu bin niyyat. Duk wani aiki baya yiwuwa sai da niyya. Kuma innamal likulli imri'in ma nawa. Kowane mutum akwai abin da yake nufi. Da haka manufarka ita za ta ka fara karkaɗe ta, ka tsara ta. Ba babu addu'o'in ba, addu'o'in insha Allah rabbi za mu ba da su, amma sai an fara wannan. Sannan kuma a ƙudurci ajiye sallah a kan lokacinta da kiyaye dokokin sallah tun daga ɗahara zuwa wudu, zuwa wani bugiran yin sallar, zuwa tufafin yin sallar, zuwa karkaɗe zuciya daga abin da yake ciki da shagala za a yi sirri da Allah. Waɗannan matakai ka fara ɗaukar su da fuskantar Allah, kana mai karkaɗe zuciyarka daga duniya da abin da yake cikinta, kana shagala yau zan yi sirri da Ubangiji na. To wannan sallar ce salatu khashi'un, idan ka shige ta waɗannan abubuwa za su fara tafiya daga zuciyarka. Sannan sai ka ƙudurci yawan karanta Alƙur'ani mai girma, kamar inda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa zuciya tana yin tsatsa, tana dafiya kamar da ƙarfe ya haɗa ruwa yake yin tsatsa. Iba mu labarin cewa abin da yake goge zuciya ba da wato su'al sahab, bayan tambayar su sahaban Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce idan yanda ake yi goge ta ta zama ta garau, yawan karatun Alƙur'ani da tuna mutuwa. To waɗannan kaɗai ka riƙa ka samu garkuwa addu'a mai ƙarfi. Yawan karanta Alƙur'ani da tuna mutuwa akai-akai shi zai hana ka faɗa cikin baɗala, shi zai hana ki ki faɗa cikin fitsara, shi zai hana ki faɗa cikin nadama, shi zai hana ki ki faɗa cikin ƙaƙanikayi. Domin duk sanda mutum ya san cewar Allah yana ganin shi, fa illa takun la fa inna Allah yara. In shi baya ganin Allah, Allah yana ganin shi, to shakalinsa, maganganunsa, ayyuka za su canja, za a samu ƙwarin gwiwa da karɓuwa. Ke ‘yar uwata, ke ‘yata, ke jikata, kai ɗan uwana, kai ɗana, kai jikana, ku sani cewa ba ƙarfin gwiwa ga ɗan adam da gogiya da tsayawa irin tsoron Allah, irin tsayawa kan turbar sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah ya hana ka hannu, abin da Allah ya ce ka zo da shi masa da. Yace idza nahatukum fantahu, abin da muka hane ku ne ku hannu, wa idza amartukum, idan muna ka umarce ku shi ku zo da shi masadatun, fa'atu minhum masada, fa'atu masada, ku zo da shi gwargwadon iko. Waɗannan su ne abubuwan da za su wanke ka, su wanke ki, su ƙalƙale ki, wankan da ba zai dauɗa ba. Zuciya ta ɗamfara da Allah, harasukanka Alƙur'ani, Idanuwa kallon Alƙur'ani, kunne toshe jin abin da yake shirita. Me TikTok yaushe ya zo? Watsancewar abin da bai amfana da kai, ba zai baka wala zuwa ga Allah ba. Saboda haka waɗannan abubuwa su ne matakan da za a fara ɗauka, kuma sai ya kar ya mantar da kai, sai ya ƙara tunasar da kai wani ƙarfin gwiwa cikin wata suratul Zumar aya ta 53, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa kai, wato akan bayin Allah masu neman wato wani abu wurin Allah, wanda suka durmutsa zukatansu da sabo da wani abu. Sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillahir rahmanir rahim, qul, ka ce da su, qul ya ibadi allazi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sadaqallahu alazim. Yace ka ce da su ya ibadi, qul, Ubangiji ce ka ce ya ibadi, ma'ana ya ku bayi na Allah, domin dukkanin halitta Allah ne ya yi ta, dukkanin wata halitta ta Allah ce, komai nata ba komarsa gurin Allah, ba mai ɗaukakawa, ba mai ƙasƙantarwa, ba mai bayarwa, ba mai hana, ba mai wanke ka, ba mai duk za ka irin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai in ka zo da abu mummuna ko ka zo da abu mummuna, to la yalumanna illa nafs, kar ki zargi kowa, ki zargi kanki, domin mummunan abu ana danganta shi da son zuciya, kyakkyawa ana danganta shi zuwa ga Allah, duk da kull min Allah, dukkaninsu daga Allah ne. Sai ya ce ka faɗe musu wane ne, ya ce allazina isa asrafu, ya ce waɗanda idan suka yi wato barna, suka wuce iyaka, sun yi TikTok, sun yi wani abu ne dukkan, sai kuma nadama ta zo kamar yanzu, sai ka ji tsoron Allah lulluɓe ki, sai kuma kunya, sai kuma wani tsoron rayuwa, to sai ga ganin cewa shi kenan kin taɓe, ba wata karɓuwa wurin Allah. To sai Allah ya ci wa'annan suka yi al'anfusihim a bisa kawunansu, sai ce to la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna da rahamar Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana rahamar Allah tana tare, shi Allah shi san bawansa. Dan haka ya ce la yanzuru ila suwarikum yanzuru ila qulubikum. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah baya duba zuwa shakalin mutum, sura ko wani abu, a yanzuru ila qulubikum. Kuma Allah yana duba, baya duba zuwa me dukiyoyinku, shine amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Allah baya zuba zuwa ayyukanku, yana duba zuwa zuciyoyinku. Kuma ana wani faɗin ce baya duba zuwa dukiyoyinku da wannan ɗinsu, sai dai ayyukanku da kuka yi. Wanda ya aiki nagari shi ma ya sani yana da kyakkyawan makoma ranar mai alƙiyama, kuma zai yi farin ciki haɗuwarsa da Allah, kuma zai yi murna ranar da yake da Allah. Kai ‘ya'yana da ‘yan uwana, Ubangijin nan ko ƙarya ne ake faɗa da gobe, ya kamata ɗan adam ya koma ibi ya zai ƙure masu wa'azi ranar alƙiyama. Ba dai babu ƙarya. In ga wanda bai san Allah bai san shi ba, in kai bai san Allah bai san shi ba, ba za a taɓa sanin shi ba. Da haka a koda yaushe mutum ya dinga, kada ya dinga la taqnatu min rahmatillah, kada ka yanke ƙauna, ku yanke ƙauna da rahama Allah. Daga to ai ne kaza, ai ne waye kaza, duk abin da kika yi, duk abin da kika yi, in ke zai kirkiro wannan abun ma aka TikTok din ke zai kirkiro, in dai zuciyarki ta rauni ta koma ga Allah, tsoron Allah ya bi ki, to fa ni'ima masha Allah. Ai mun faɗa ce ta mu, ba wanda isan wane ne nan da yake ya gaba da duniya lafiya, wallahi sai san da ka mutu ka cika da kalmatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaba komarka, to abin da i bayyana da shi za a aiki, sauran abin da ya buye buye wa buye ga Allah. Amma dukkan wanda Allah ya karɓe shi to yana bayyana a ƙarshen sa, wanda daga ƙarshen sa ya ƙare da kyau, al'umma sun ga kyan nan, babu ruwan na ɓoye, ana aiki da zahiri a nan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fasan cewar shi ya yi ka, shi ya san aikinka, amma sai ya ce ku tafi mala'ikuna, ku zauna a gurin da ake yin ta'aziyyar wani, ku ji me mutane suke faɗa. Abin da mutane suka faɗa shi Allah zai ɗauka ya mala'iku suka kawo, shi Allah zai ɗauka ya baka aiki, saboda taushin rahamar jin kan Allah, saboda sirrin sirrin Allah da ɓoyewarsa, sai ya hana ban kaɗa ka. Shi sa da yawa ɗan adam idan ya ɓuya yana saɓo, in kai ka gan shi, to in har ya ɓuya ko ɗa ne yake yi ko yake wani abu, ko a waya ce ya ganki ya ɓoye, kar ki ce sai kin bi kin buɗe, sai ki bar shi a lokacin, sai ya dawo hayyacin, sai ki zo ki ce ya ibe ta ya ibadiya, ba da ya ku bayin Allah ko ya ku ya yana. Sai idan ɗaya ne laifi, ƙaro wani ki ƙara, ki ƙaro wani su uku ne, me yasa kuke kaza, me yasa kuke kaza?
Kazan nan babba illa ce, kaza illa, kar ka ware shi. In dai har ɗa igan ka ya ɓoye ji tsoron abu, to kar ka ce sai ka bankara ka tona ba su ka tara. Kun ga ɗa kenan. To ina kuma da miji da mace? Yan wata shirita da ake na da miji da mace, ka kama ta da laifi, ta tsorata bata san ka gani ba, ta ga alama ka ba gani ba, to ka yi ƙoƙarin hanyoyin da za ka shigo mata da wa'azi, domin wa'azi zai amfanar da ita, zai kuma gyara ta. Ko ka ɗauko abin da ka ji wa'azin da aka ka sanya mata. Da yawa mutane sun gyaru ta hanyar wa'azin malami guda ɗaya wanda zai yi miji ya saka. Kuma duk namiji da bai bin kwakwafin nan da tonan asiri iya samun nasara akan gyara in ya ga mara kyau. Amma farko kar ma ya bar ƙofofin laifi su shiga, kar ya bar gidansa wasarere, kada i bar matarsa da ƙawayen banza, kada i bar wasu da isa da akwai illa suna cuɗanya cikin gidansa. Wannan shine hanyoyin kariya. Shi sa da yawa wato da dai ƙarshen abin da ya zo mu yanke ana zuwa ƙarshe da wannan dai za mu nuna za dai mu da mu ci gaba insha Allah.
To masu kallon mu, kuna kallon shirin sirrin ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To kamar yadda muka tsaya a baya, muna jin irin shawarwari da suke fitowa daga bakin malama ta yadda za mu kare kanmu daga komawa wannan aikata saɓo da muke yi, kuma yanzu in Allah ya yarda za a ɗora akan inda aka tsaya. Malama, bismillah.
To ƴan uwana, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Ina magana ne akan wato dangane da mai gida da iyali, idan mace ta ɓoye wani abu kuma kar ka ba da dama a shigar da abu. Kamata yi ma tun kafin aure. Na sha ba da irin wannan shawarwari a wajen ma'aurata. Idan za ka auri mace za ta shiga gidanka, kamata yi a san cewar iyaye su kula duk wasu irin yaye-yayen ƙawaye wanda aka sani makaranta aka haɗu wasu an wani sai gaba gaba ba su da kirki, a zaunar da yarinya duk ta cire su daga cikin wayarta, inda hali ma ta sauka daga wannan layi, dan da yanzu dai samun layi kai tsaye a yan wahala, ba irin da da ake saki barkatai da shi. Ta kula da wanda za zai mata matsala duk a tattoshe su, ko da ƙawa ce ba ta gari ba, sai ta sanya ta tsare ta, ta yi blocking ɗinta inda ba ta samu damar shigo mata da wasu abubuwa ba da sauransu. Kuma ta tsarkake cikin wayarta da kyau. Haka kai ma matashin da kai bure ɗayanka da 'yan mata, ka yi samartaka wancan taka ce, ka rage ka fidda duk mata take ba matarka bace cikin wayarka in ba 'yar uwarka bace.
Na'am.
A wannan shawara ce, inda ya kai birji ta to ka cire dan ka ba matarka nutsuwa.
So da muna gaya yara 'yan mata babu buɗe wayar miji, muna gaya masu aure ba ku ba da ƙirƙiwa. Haka zalika ita mata ta in ka aminta da ita baka da wannan bincike a kanta, yana kawo kyakkyawan zaman lafiya. Shi gyara a zahiri ake yin shi. Wa in ghaba ghaba, in abu ya ɓuya ka bar wa Allah. Kuma ina so da yara su gane ma'aurata, ai duk sanda ka kiyaye kanka daga cin amana, Allah yana tsare alhalinka. Al-khabisun lil-khabisat wa tayyibun tayyibat. Makazaman mata wanda suka kwashe kwashe sun tabbata ga maza da sai wasu nan tsarkakan mata suna tsarkakan mazaje. Da haka idan kai ka tsarkaka ka kama ta tsarki, to ku bar wa Allah, har a dinga ɗaukar abu. Amma i zamana cewa koyaushe ana screening ɗin cikin gida, ana sanin me kira zuwa, a dinga zama a lafuza da mu'amalar matarka. In dai kai ka cika ɗalibi za ka gane wace ce ita. Haka kazalika ke ma ba da kin ne kawai ta kin ga baƙuwar mace ciki ta tashi hankali, mai yiwuwa 'yar kasuwa ce. Haka kasuwanci zo ya haɗa ta zo ta ke ta take da ake da wasu ɗin magana, kiga hoton ta ya tashi a jikin nasa, a tashi hankali. To duk irin waɗannan abubuwan in ce tsinci wani abun ba ke ba kira. Shi namiji ne ma'abocin mata huɗu, ba a yi wa namiji kulle har ya ta kaba sai ya haɗa mata huɗu. Dan mutumin da yake da mata huɗu isa ke ɗaya ga ɗaya ba zai ƙara aure ba har sai ta gama idda, shi ma idda yake yi, saboda kada izo ya mutu mata biyar su masa. Haka yake a musulunci, mata biyar su masa takaba. Kun ga ku dokar musulunci kenan. Saboda haka so da yawa wasu matsaloli da suke faruwa duk akwai sakacin ku mazaje. Na faɗa su uku. Namiji shi ya kamata shine uban gida, shine mukullin gida, shine jagoran gida, shine CC kamera ɗin gida. Ya zama yana ganin me yake tafiya, ya a gidansa yake tafiya, yana kula da komai. Idan in yi karo da abin barna ba kururuwa zai da ihu ba, i ɗauki amfanin hankalinsa ɗa namiji wanda Allah ya karrama ku da hankali, sai ya yi gyara, yanzu nan zai ga ya ci nasara. Ku bar ganin mace duk karatunta duk girmanta a gun ɗa namiji ya fi ta hankali. Wayan mata a fili yake, sai dai tausayi, jin ƙai, karamci, adalci, yin abu a yi shi. Wallahi da azimi ana samun shi da wurin mace, ba dan ina mace ba. Mace na da tausayi, mace na da haƙuri, mace na da juriya. In kika ta ci wani sahun to ba ta cikin sahun matan da ake san su. Namiji zai iya cuta, mace ta jure da irin ciwon da yake ci, ko da za a ce ba kafa ko hannu ko ido, da wuya wallahi mace da ya aura karima mumina ce masa wannan ta rabu da shi. Ba lallai ita samu wannan matsalolin ba, ko da shan wannan samu ne ake ja paralyze din ya zama da ita, ba lallai ba ne. Kuma an ba shi dama. Amma ita mace kun gani ta da samun wasu wasu abubuwa, ta ga ta da karimiya da haƙuri, kuma tana tausayi. Mace tana tausayi. Yanzu ba ka son tausayin ya mace, sai ka yi sanda kai kuɗi ba ƙaranta, kai ta abin fata fata a waje, baka sai mata dan wani abu mai nauyi ba, dan wani gwal, dan wani kuɗi mai kauri, dan wani gida ki saka yan haya, duk bai mata wannan ba. Da zai karye dan nata na gado na ubanta ta ɗauka ta bashi. Wannan hali ne na mace. Mace da yin wannan abubuwa fiye da ake zato. Da haka ake so a koda yaushe ɗan namiji ya zama shi ma ya sare samu wadata, ya wadata iyalinsa. Idan aka samu kare arziki ba fata ake ba, za a more ta daga abin da ta samu daga gare ta. Da haka mace mai tausayi ce. Da haka wani taɓarɓare ya samu na abubuwa da yawa, ina son maza ku sa ido. In dai ga maza sa ido, to bi iznillahi ta'ala ya samu gyare-gyare abubuwa. Duk abin da ya gagara, to ba a ɗauko tsarin doron shari'a ba ce. Allah ya ba wa mazaje ƙarfi, ya ba su tsaya domin su suke zaɓo irin matar da suke so. Da haka kafin ku zaɓo mata, ku nemi yar wani gida ce, a ya ra'ayin gidansu yake, ya tsarin tarbiyyar su take, ya nutsuwar take. Kar ka bi ƙirƙiri da kyau sai da dama ta biyo baya. Kuma kar ka auri matar da kasancewar kai son ka ya shadda da akan ta ba da son ka, akwai matsala. Tana iya haƙuri da 'ya'ya, amma akwai matsala. Ka nemi wata ke matsakaici, tana so kana so, ko da ka bi ta dai alhamdulillah za ka da ja ra'ayinta. Dama ina son ma nisan namijin ya fi na macen. Eh, san namiji musamman mace karuwa yake, tana ya'ya tana ƙara son ka ne, ta da kaman mai ake ne raƙumi da akala. Shi ko namiji to da yawa ina samun rufin asiri ne, ina ƙara ganin tsufan matar, sai dai in mai kirki ne irin yaya na, in mai kirki ne irin na hanyar gidan, to ba zai ga tsufan ki ba. Kullum da ta lallaɓa ki ko aka miki duk maza ku zama ku ta son matan, kuna girmama su, kuna tsara su aka abin da ba ku so. Kuma ba a sa a dinga la'antar mace. Kana la'anta ta tana ƙara lalacewa. Ko dabba ce, manzon sallallahu alaihi wasallam sun taho da wani, sai ya la'anci dabba, sai ya ce a ce ta daga cikin tafiya, saboda me? Wani la'anta da ta shafar abubuwa da yawa. To haka mai yawan zagi matarsa ko tsine ta ko kushe ta, Wannan ba burgiya ba ce. Ka je zance ka gama kushe mace, kana ta gida ta wace kaje gunta mai hankalin ta san ita ma kaza ya mata. Da haka duk wanda ya zo ya zage ya ci mutunci matarsa, kar ku aure shi. Duk wanda ya tona matarsa sai ce eh mutsiya ta ce, kar ki aure shi. Ni ne ba su arziki gidansu, kar ki aure shi. Babu namiji mai hankali bai tona gidan wannan ahalin matarsa asiri ko ya wulaƙanta matarsa, domin ya ce matarsa da ƙiƙiya ce ko ƙazama ce ko mara tarbiyya ce, ƴaƴansa za a aura shi bai sani ba, domin kuwa ai ita wani ƴaƴan tana za su yi koyi da mahaifiyarsu ne. Da haka so da sai an samu matsaloli da yawa da irin waɗannan abubuwan. Na kusan ƙarshen maganar mu akan wannan TikTok da muka yi gaba ɗaya, abin na farko a riƙe addu'a. Wasu an tambaya sun ce yana yawan shiga ransu ne, to da kin ji shiga ranki, ki ɗauki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ki taja, za ki ji ya fita daga ranki. Da kuma yau kan hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba ma son mu ce ga adinta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi ya ba mu 450 ana yi, a yi 50, wasu na za su ta tsarin kansu su yi li'ilafi uku da bismillah, sai su yi hasbunallahu wa ni'mal wakil 50, sai su yi 400. To ana yi idan kuma abin yayi yawa gida, wallahu ghalibun ala amrihi, wallahu ghalibun ala amrihi, an zo ƙarshe walakin aktharan nas la ya'lamun, sadaqallahu alazim. Waɗannan kalmomi suka ɗauke suna yin musamman wannan, wato wannan da muka faɗa, istighfarin da ake so ki riƙe shi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wato na istighfarin Annabi Yusuf, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wanda ya cikin kifi. Ko na kuda kike haihuwa ta baki wala kina zaki da shi, ko shaye shaye mutum yake yi, iya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ko zina ce, ba wannan tita ba, sai ka daina shi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kuma da yawan zama da alwala yana kawo wannan. Kuma a dinga kula da abin da za a ci. Cin haramun iyaka munanan abubuwa, domin zuciya tana yin tsatsa. Yawan ta istighfari yana sa zuciya ta samu nutsuwa. Allah yana wanke zunubi da ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A riƙe wannan da kyau, da hasbunallahu wa ni'mal wakil, da wallahu ghalibun ala amrihi. An aka yi ƙarshe ko sha ɗaya, walakin aksarun nas la ya'lamun. Wa'anna aka riƙa malama, insha Allah rabbi za mu samu nasarar abubuwan da aka ɗauka a ciki, kuma za a samu gyaruwa, kuma na sa ran insha Allah rabbi, domin dukkanin wato wanda har zai ji nasiha to shine mumini, domin ba wanda yake ɗaukar nasiha sai zababben Allah, wanda Allah yake sa shine mumini. Da irin waɗannan abubuwan so Allah dai zama cewa tarihi a ƙasar mu na kwana ka shirya wani abu. Wallahi nawa suka asara karatun Qur'ani, nawa suka asara rashin sana'a, nawa ce asara rashin girki, nawa ta samu tsatsa ranar miji saboda nacin kallo a cikin waya dubu duban su. Kuma nawa idanun wasu suka tafi sun rauni saboda kallon wannan waya da ake mai haske, siya ma kallon tsiraici, wa iyaz billahi, yana hana tsufa da ido. Mu riƙe da kyau wannan. Allah ya sa mu dace.
Amin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya. Mun ji irin yadda malama ta yi bayani akan rawar TikTok da yadda ake taka rawa da kuma hanyoyin da za a bi domin magance waɗannan matsalolin ga waɗanda suka tsinci kansa irin haka. Sannan ta kawo mana addu'o'i na musamman wanda mutum zai rinƙa yi domin mu tsare rayukanmu da al'umma gabaki ɗaya. Muna godiya, Allah Ubangiji ya sa mu yi amfani da abin da muka ji, kuma Allah ya saka malama da alkhairi. Malama za ta yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna kallon shirin ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin kallon shirye-shiryenmu. Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na gabata Amina Tar Muhammad Biskuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.